بسم الله الرحمن الرحيم.
Da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala man lam yabur walidayhi inda al-kibar. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yayi addu'a mai tsanani, addu'a ta Allah wadai ga wanda ya rayu da iyayensa uwa da uba a lokacin da ƙarfinsu yake ƙarewa kuma shi bai shiga aljanna ba. Fa'an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam raghima anfuhu thumma raghima anfuhu thumma raghima anfuhu. Qila man ya Rasulallah? Qala man adraka walidai inda al-kibar ahadahuma aw kilayhima thumma lam yadkhul al-janna. Wannan hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce raghima an, hancinsa ya cika da ƙasa, ko kuma a ce ya shiga uku, ko a ce ya taɓe, ko a ce ya yi mummunar asara. Raghima anfuhu, ya yi mummunar asara, ya shiga uku. Thumma raghima anfuhu, kuma ya ƙara mummunan asara, ya shiga uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maimaita wannan sau uku. Ƙila aka ce man ya Rasulallah, wane ne wannan ya manzon Allah? Ƙala ya ce man adraka walidai inda alkibar, shine wanda ya yi rayuwa da iyayensa inda alkibar, a lokacin da suka kai gaban ƙarfi, shekara 55 ko 60 ko 70 ko 80 ko sama da haka. Ahadahuma, ɗaya daga cikin iyayen, uwa ko uba, aw kilaihima, ko kuma dukkaninsu biyu, babarsa da babansa, thumma lam yadkhulul janna, sannan kuma bai shiga aljanna ba. Manzon Allah ya ce wannan ya shiga uku. Wannan hadisi iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2551. Sheikh Abdul Latif alaihi rahmatullah ya ce yana daga cikin ashiratus sa'a, alamomin tashin kiyama, shine zamani ya zo da mazaje suna biyayya zuwa ga matansu, suna cutar da iyayensu a cikin wannan biyayya din, ko aboki yana biyayya ga abokinsa har ya cutar da mahaifinsa a cikin wannan biyayya din. Wannan iya daga cikin alamomin tashin kiyama. Kamar yadda hadisin baya ya bayyana mana, waɗanda iyaye suka rasu, idan akwai yayu ko ƙanne, baffanu da kawunai ko gwagguna da ummomi, idan aka sadar da zumunci gare su da kyautatawa, ana iya samun daraja ko da ba ta kai kwatankwacin darajar uwa da uba idan an musu ba. Akwai hadisi da ke cikin Sahihul Jami, hadisi na 5960, da manzon Allah tsira da abinci su tabbata a gare shi yake cewa man ahabba an yasila abahu fi qabrihi falyasil ikhwana abihi min ba'dihi. Duk wanda ke bukatan sadar da zumunci zuwa ga babansa ko mamarsa da ke cikin kabari, to ya sadar da zumunci zuwa ga ƴan uwansu, yayinsu ko kannansu da suke a raye bayansu. Su ɗin ma idan ba a sadar da zumuncin ba, akwai lokacin da za a rabu da su. Qala al-imam al-Qurtubi rahmatullahi alayh, Imam al-Qurtubi rahmatullahi alayh, Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi yana cewa wa hadha du'a'un mu'akkat. Wannan addu'a da manzon Allah yayi na raghima anfuhu, ya shiga uku, hancinsa ya shiga da ƙasa, ya cika da ƙasar nan, addu'a ce mu'akkat da aka ƙarfafa ta alaman ƙassara, ga duk wanda ya kasa, ya gajiya, fi birri abawaihi, a cikin kyautatawa mahaifansa, wa yahtamilu wajhayn, wannan kuma yana da fuskoki kaman guda biyu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
بسم الله الرحمن الرحيم.